Me yasa farashin kuɗi yake hawa kuma yake sauka? A darasin da ya gabata mun gano cewa ba ni da kai bane muke motsa kasuwar forex. Mun kuma ga cewa akwai central banks, manyan bankuna, manyan kamfanoni da manyan masu zuba hannun jari waɗanda suke da ƙarfin motsa kasuwa. Amma yanzu ga wata muhimmin tambaya da ta rage. Me yasa farashin kuɗi yake hawa kuma yake sauka? Idan ka fahimci wannan darasin, za ka fara kallon chart da sabon ido, ba kawai a matsayin layuka ba. Za ka fara ganin labarin tattalin arziki da yake boye a bayan kowace candlesticks. Yaya farashin currency yake a hakika? Da farko ina so ka fahimci abu guda ɗaya. Lokacin da ka ga Euro USD yana kan 1.1700, wato 1.1700, ko GBP USD yana kan 1.3600, ko USD GBP yana kan wani farashi. Wannan ba wai lamba ce kawai a chart ba. A zahiri wannan lambar tana nuna kimar kuɗin wata ƙasa idan aka kwatanta da ta wani ƙasa. Misali, idan aka ce USD/NGN ya tashi, wato ma'ana dalar Amurka da nairar Najeriya ya tashi. Ba yana nufin dala ta canza launi ba ne, yana nufin dala ta kara ƙarfi idan aka kwatanta da naira. Idan kuma USD NGN ya sauka, yana nufin naira ta kara ƙarfi ko kuma dala ta raunana. Saboda haka a forex ba a taba kallon kuɗi shi kaɗai. Kullum ana kwatanta kuɗi biyu da juna. Shi yasa aka ce musu currency pairs. To su me suke sa kuɗi yake ƙara ƙarfi? Kai tunanin akwai kaya guda biyu a kasuwa, shinkafa da masara. Idan mutane suka fi son siyan shinkafa, me zai faru? Farashi zai fara hawa, ba saboda wani ya tilasta mata ba, sai saboda mutane suna neman ta sosai. Ko ka ɗauki misali da siga, za ka ga siga yana tashi a duk lokacin da aka gabaci watan Ramadan, kuma tana sauka da zarar an bawa watan Ramadan baya. Me yasa? Saboda kowa yana siyan siga a wancan lokacin. Ba wai saboda sigan ne ake daina bugawa ba, ko kuma kuɗin ne yake raunana a wancan lokacin ba. Sai dai saboda bukata ta yi yawa a wannan lokacin. Haka ma ake a forex trading. Idan duniya ta fara neman dala sosai, dala za ta fara kara ƙarfi. Idan kuma mutane suka rage neman dala, ƙarfinta zai iya raguwa. Saboda haka abu na farko da yake motsa kasuwa shine supply da demand, yawan masu siya da yawan masu siyarwa. Amma me yasa mutane za su buƙaci wani kuɗi ko kuma za su nemi siyan wani kuɗi? To yanzu tambaya ita ce a nan, me yasa mutane za su nemi dala fiye da euro? Ko me yasa wani lokaci mutane suke gudun kuɗin wata ƙasa? Amsar ita ce saboda tattalin arzikin ƙasa. Domin kuɗi ba takarda ba ce kawai. Kuɗi tana wakiltar ƙarfin tattalin arzikin ƙasa da ta fito. Idan tattalin arzikin ƙasa yana da ƙarfi, mutane da kamfanoni suna son saka hannun jari a wannan ƙasar. Idan suna son saka hannun jari, dole ne sai sun siyi kuɗin ƙasar. Idan suka siyi kuɗin, demand zai karu, wato masu siyar kuɗin ƙasar zai karu, farashin kuɗin kuma zai tashi. Bari mu bada misali da rayuwarmu. Mu dauki misali mai sauki. Misali, mu yi tunanin akwai wata kasuwa guda ɗaya tak a Maiduguri ko Kano. A wannan kasuwar akwai shago guda ɗaya tak da yake sayar da sukari. Sai labari ya fito cewa daga gobe za a samu karancin sukari a kasuwa. Mutane za su yi tururuwa su je su siye, saboda tsoron kar ya kare. Da zarar mutane suka fara siya da yawa, farashi zai fara hawa, saboda mai shago ya fahimci karancin abin a kasuwa.
kuma yana son ya ci riba da yawa. A nan demand ya fi supply yawa, wato masu siya sun fi masu siyarwa yawa. Wannan ka'idar ce take aiki a forex ma. Kuma wannan shine fa zahirin supply da demand da ake ta cewa. Demand yana daga farashi zuwa sama, kuma supply yana saukar da farashi zuwa kasa. Wannan somin taɓi ne, za mu zo cikinsa gaba ɗaya a gaba. Wani abubuwa ne suke motsa farashi? Yanzu bari mu shiga cikin manyan abubuwa da suke sa kuɗi ya kara karfi ko ta raunana. Abu na farko, akwai interest rate, kuɗin ruwa da babban bankin kasa yake sanyawa. Idan kasa ta daga interest rate, masu zuba hannun jari daga duniya suna iya kai kuɗin su can, saboda za su samu riba mai yawa. Da zarar sun fara zuwa, sai su siyi kuɗin kasar, farashin kuɗin kuma zai fara hawa. Abu na biyu, akwai inflation, wato hauhawar farashi. Idan farashin kayayyaki suna ta karuwa ba tare da tsayawa ba, karfin kuɗin kasar yana iya raguwa, saboda mutane suna rasa amincewarsu da tattalin arzikin kasar. Abu na uku, akwai employment. Idan mutanen kasar sun samu aikin yi, kamfanoni sun bunkasa, tattalin arziki yana karfi, wannan yana karfafa kuɗin kasar. Idan rashin aikin yi ya karu, sau da yawa kuɗin kasa na iya raunana. Abu na hudu, akwai siyasa, zabe, yaki, rikicin siyasa ko wata babbar sanarwa daga gwamnati. Duk waɗannan na iya canza yadda duniya take kallon kuɗin kasar. Abu na biyar, akwai manyan labaran tattalin arzikin ƙasa, misali kaman NFP, CPI, GDP, FOMC. Waɗannan labarai suna iya motsa kasuwa cikin 'yan dakiku kaɗan. Shi yasa kwararrun trader ba sa kallon chart kaɗai, suna kuma kallon economic calendar, wanda shi ma za mu yi bayani a kansa a gaba. Ga wani muhimmin abu da da yawa ba sa faɗa muku a forex trading. Ina so kana tunawa da wayannan: candlestick ba ita ce take motsa kasuwa ba. Candlestick sakamakon abin da yake faruwa a kasuwa ne. Abin da yake motsa kasuwa shine kuɗi, tattalin arziki, shawarwarin manyan bankuna da kuma yadda duniya take kallon makomar wata ƙasa. Chart kawai yana nuna maka abin da ya riga ya faru, ba shine yake haddasa abin ba. Ga wata darasi mai girma. Saboda haka, idan kana son zama trader na gaske, kada ka haddace patterns kawai, ka fahimci dalilin da ya sa pattern yake bayyana. Kada ka koyi yadda za ka bude broker account ka yi buy ko sell kawai. Ka fahimci me yasa kasuwa ta motsa zuwa nan wadda za a yi sell ko buy, domin idan ka fahimci dalilin, analysis ɗinka zai fara samun tsari da ma'ana. Kuma a hankali za ka daina yin trading saboda zato ko shawarar signal group. Za ka fara yin trading bisa nazarinka da fahimtarka a kasuwar. Yanzu mun fahimci cewa farashin kuɗi baya motsi saboda candlestick, yana motsi ne saboda tattalin arziki, bukata ta wadatar kuɗi, manufofin manyan bankuna da manyan labaran duniya. Amma yanzu akwai tambaya guda kusan duk sabon trader yake yi: idan haka ne, ta yaya ni zan fara forex trading? Me ake bukata kafin mutum ya shiga forex trading? Kuma wadanne kuskure ne sabbin traders suke yi tun daga ranar farko? A part 5 za mu shiga duniyar trading kai tsaye, inda za mu hada tattalin arziki da muka koya da ainihin yadda mutum yake fara tafiyar forex trading. Kada ku manta da yi mana like da subscribing na wannan channel in baka yi ba.
Kuma ka tura wa wani wadda yake son koyon forex trading, musamman a cikin harshen Hausa, kuma a kyauta da yardar Allah. Ku taimakawa 'yan uwa da abokanan arziki su zo mu yi tafiyan nan ta forex trading tare da su. Na tabbata duk wanda ka gayyato ba za ka taba yin nadama, ko kuma shi ba zai yi nadaman shiga wannan channel ba. Ni ne Modu, wannan shine channel ɗinmu na Modu Sirrin Forex. Sai mun haɗu a darasi na gaba, insha Allah.